Shifa'u TV, farin cikin ku shine burinmu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. Barkamu da ƙara saduwa cikin wannan tasha namu na Shifa'u TV. A inda a yau insha Allahu Rabbi za mu yi karatu ne akan burji, burjin kuma sauro, sauron kuma ma burjin ta ɓangaren mace. Wanda a baya mun yi karatu akan himlu namiji, muka zo muka yi himlu na mace. To yau insha Allahu mun yi ma a sauro namiji. So wanda ba su saurara ba za su iya su duba sauran bidiyoyinmu, za su ji karatun da muka yi. So yanda za ka yi mutum ya gane cewa shi, mu da yake ba mana amfani ba ne da ɓangaren date of birth, muna karatu ne akan littafin Aba Ma'ashar Falaki. So kuma yanda mu muke gane wani burji mutum yake shine za ka haɗa adadin sunanka da na mahaifiyarka, sai ka raba da 12 biyu, ma'ana za ka dinga cire sha biyu. To lamba na ƙarshe da zai saura ba a so ya yi ƙasa da ɗaya, ma'ana daga ɗaya ne zuwa 12, abin da ya rage to wannan shi ne lambar burjinka. To idan biyu ne ya saura, to kana burjin sauro, wanda idan ɗaya ne ya saura kana burjin himlu. To wayannan guda biyun mun yi su. So burjin himlu, sauro na mace shi za mu yi a yau. To idan biyu ya rage kana namiji ne, mun riga mun yi karatu akan sauro namiji, sai ka je ka saurara. Idan kuma mace ce, yanzu sai ki saurara ki ji yanayin abin da yake tattare da ke. Wato shi za mu fara daga gidan rayuwanta da jin daɗinta. Burjin da ya yi na farko a nan shine burjin sauro, tauraron Zahara. Rayuwar macen sauro yana zama mai kyau ne kuma mai kyawun niyya ce, kuma tana da kuma tunani mai kyau, sannan tana da yawan mafarki, kuma yawanci mafarkin nata yana tabbata. Sannan kuma tana cimma burin ta macen sauro tana cimma burin rayuwanta, kuma tana samun abin da ma bata yi burin ba, tana samun ma abin da bata yi burinsa ba. Ma'ana ita tana da albarkar rayuwa, kuma tana da yawan mafarki, kuma yawanci abin da take buri tana samu. Kai abin da ma bata yi burinsa ma tana samu. Sannan tana da albarkar rayuwa kamar yadda muka faɗa. Sannan ita macen sauro jikinta baya, ita irin mace ce wanda ba ta yanayin jikinta za ka ganta da yawan shekaru, amma kuma sai ka ganta, idan ka ganta a zahiri zai ka yi mata wani kallon ba ta kai wannan shekarun ba. Ƙila misali ta kai irin shekara 30, amma a zahiri idan ka kalle ta za ka iya ka bata irin shekara 20 ko 20 da wani abu dai, amma ba ka kai ta 30 ɗin nan da yake jikinta baya nuna tsufa, baya nuna tsufa da wuri. Sannan ba ta rowan abin hannunta. Macen sauro kwata-kwata ba ta da rowa, kuma mace ce mai amana, tana da amana sosai. Ita tana da amana ƙwarai, kuma tana son wasa da dariya, kuma tana da kyauta sosai. Idan irin misali ka je wajenta a matsayin baƙo ma, to ta dinga tunanin ya za a yi ne ta faranta maka rai ma. To sannan kuma ba to wannan kuma shawara ce a ba Mashar Falaki yake cewa ba a son ta zama mai yawan surutu da mutane. Domin yin hakan abubuwanta yana lalacewa, tana yin ƙarshe mai kyau. Allah shi ne masani. Yawan surutu kuma gashi Allah ya yi ta da surutun sosai. Idan ke sauro ce sai ki kiyaye, ba a so ne ki yawaita irin surutun nan, ba alkhairi ba ne a wajenki. Saboda daidai gwargwado dai ana ɗan fama da maƙiya, ko an sani ko ba a sani ba.
So yawan kuma cikin surutun, idan kin yarda da mutum sai ga kina yawan bayyana sirrinki. So yin hakan maƙi kuma ba abin so ba ne a bayyana sirrin da ke tare da kai. To sai kuma gidan dukiyarta da gidan dukiyanta, ya ce burujin da ya farko a nan shine burujin Jauza'u, tauraron Waɗaruɗu. Ita sauro na mace tana samun dukiya wanda zai wadace ta, sannan tana son kwalliya. Eh, wato sauro tana son kwalliya ƙwarai, kuma tana samun arziki mai yawa idan ta kai shekara irin 30 ko kuma 35. Ana kuma ji mata tsoron talauci daga baya kuma ya dawo har ƙarshen rayuwanta. Abin da ake nufi a nan shine idan ta kai irin shekara 30 ko kuma shekara 35, tana samun dukiya ƙwarai-ƙwarai, tana samun arziki da yawa. To sai dai kuma bayan ta samu wannan kuɗin, wani lokacin wasu daga ciki suna samun wani ibtila'i yana faɗa musu, wannan kuɗin kuma sai su neme shi su rasa, wanda daga baya kuma Allah zai dawo musu da shi, wanda kuma idan ya dawo, dukiyan ta dawo, arzikin ta dawo, za su rayu da wannan dukiya har ƙarshen rayuwarsu. Fama ashirar falaki ya ce Allah shi ne masani. Sai gidan 'yan uwanta. Idan kun ji an ce gidan rayuwanta, to za a baka labari ne akan rayuwarta ɗin. Idan ka ji an ce gidan dukiyarta, to za a baka labari ne akan dukiyarta ɗin. Idan ka ji an ce labarin 'yan uwanta, to za a baka labarin 'yan uwanta ne ko kuma yanayin 'yan uwanta da sauransu. Duka burjan idan mun zo irin wannan wuri, idan kun ji mun faɗi haka, abin da ake nufi. Kuma idan kun ji an ce burjin da ya farko a nan kaza ne, kowane ɗan adam yana ɗauke da wannan burjan guda 12. Sai dai wanda ya fi ƙarfi shine za a ce shine wannan burjinka. Amma ta ɓangaren dukiyanka za ka ga ga burjin da yake kake kallo. Ta ɓangaren rayuwarka ga burjin da kake kallo. Shine burjin da kai kake kai wanda ya fi ƙarfi. To shi yawanci shine, ko kuma in ce shine gidan rayuwarka ɗin gabaki ɗaya. Za ka zo ka ji an ce gidan dukiyanka, gidan 'yan uwanka, gidan iyayenka da sauransu. To kuma duk wannan akwai burjan da suke ɗauke da shi. Allah sa dai an fahimta. To sai gidan 'yan uwanta, kamar yadda muke faɗi. Burjin da ya na farko a nan shine burjin Sultan, tauraron ƙamar. Sauro, macen sauro tana da yawan 'yan uwa, amma kuma ita tafi ƙarfi wannan 'yan uwan nata. Abin da ake nufi a nan shine tana da yawa, amma kuma yawanci in aka zo kan maganan tana a samansu, tana a samansu. Amma kuma tana samun hassada daga gurin danginta. Abama Ashirar Falaki ya ce zai fi kyau ta yi aure nesa da danginta, kuma ta daina yawan shiga sha'aninsu, don tana samun hassada sosai daga wajensu. Amma kuma idan Zuhal ne ya kalle ta lokacin haihuwa, to za ta zama mai ƙarancin 'yan uwa. Ma'ana akwai wajahi-wajahi, gaskiya akwai inda muka tsallake. Akwai wajahi-wajahi, to wajahi, akwai wajahin da ita tana kallon Zuhal ne lokacin haihuwa. To idan ke sauro ce kuma kin kalli Zuhal ne lokacin haihuwarki, to za ki ga 'yan uwan naki, baki da 'yan uwa da yawa. Amma kuma idan ba Zuhal ba ne ya kalle ki, za ki ga kina da 'yan uwa da yawa. Akwai 'yan uwa da yawa wanda kina da 'yan uwa da yawa. So kuma yake baki shawara cewa idan so samu ne, kake aure kusa da 'yan uwanki, ki aure nesa da su inda ba su dinga samun labarin ki ba akai akai, domin yawancin mahasadanki da maƙiyanki suna a danginki ne ko kuma 'yan uwan naki gabaki ɗaya. To sai gidan iyayenta, za a baka labarin iyayen macen sauro kenan. Ya ce burujin da ya na farko a nan shine burujin Ustu, Tauraron Shamsu. Macen sauro ita ce na gaban goshin iyayenta tun tana ƙarama. Idan kuma ta girma, za ta yi musu biyayya sosai. Wani lokacin kuma tana aure ba a kusa da iyayenta ba. Idan kuma Zuhal ne ya dube ta, to mahaifinta yana riga mutuwa. Idan kuma ba Zuhal ba ne ya kalle ta, wato mahaifiyarta tana riga mutuwa. Wato kamar tana riga mutuwa. Sannan tana samun gado, amma ta zo ta zama kaman bata yi gadon komai ba, sabida gadon yana lalacewa. To, wannan dai shine, iyayenta suna son ta ƙwarai ƙwarai tun tana ƙarama har tasowanta. To kuma idan ta girma, ita kuma tana musu biyayya, tana son su ƙwarai ƙwarai. Shine ake cewa idan ɗin ne ya dube ta, ma'ana ke da kike ke sauro baki da ƴan uwa da yawa, to Zuhal kenan ya kalle ki, to mahaifinki zai riga mutuwa. Idan kuwa ba Zuhal ba ne ya kalle ki, to mahaifiya ita take riga mutuwa. Sannan kuma gadon da za ki yi yawanci yana zuwa ya lalace. Sannan daga baya Allah kuma ya dawo miki da dukiya, kamar yadda muka faɗa a tun farko a gidan rayuwarta. Na'am, to sai gidan yaranta da farin cikinta. To nan kuma za a baka labari ne akan yanayin yaranta da za ta haifa da kuma yanayin farin cikinta. Aka ce Baba Ma'asharar Falaki ya ce burujin da ya farko a nan shine burujin Sumbulatu, tauraron Waɗaridu. Aba Ma'asharar Falaki ya ce yawancin yaranta mata ne, kuma wasu lokutan tana samun rasuwan yara, kuma za ta shiga damuwa sabida hakan. Amma a ƙarshe tana sallamawa Allah lamarinta. Ma'ana ita macen sauro yawanci tana haifan yara mata, kuma Allah yana yaran nata idan ta haife su suna rasuwa. Har tana shiga cikin damuwa ƙwarai idan hakan ta faru. Amma daga baya kuma tana da tawakkali, ta bar wa Allah lamarinta gabaki ɗaya, wanda hakan kuma daga baya kuma tana samun wani ɗa daga cikin yaranta wanda zai ɗaukaka kuma zai mata biyayya, zai samu soyayya. Amma kafin haifuwarsa za ta yi ɓari ciki. Ma'ana abin da ake nufi a nan, bayan kamar yadda muka faɗa tana yawan yaranta suna rasuwa da sauransu. To akwai wani ɗa da za ta haifa, amma kafin ta haifi wannan ɗa ɗin, to za ta ɗau ciki kuma za ta yi ɓarin wannan cikin. To idan ta yi ɓarin wannan cikin, wannan kamar bishara ake mata kenan cewa ɗan nan da aka ce za ki haifa, to lokacin in kika ƙara ɗaukan wani ciki kenan, to ɗa namiji za ki haifa. Kuma wannan ɗa namijin da za ki haifa zai ɗaukaka ƙwarai ƙwarai, kuma zai samu soyayyar mutane sosai, kuma zai mata biyayya, sai mata biyayya sosai shi ma. To wannan shine gidan yaranta da kuma jin daɗinta. Sai gidan rashin lafiyanta, za a baka labarin rashin lafiyanta da illolinta. Aba Ma'asharar Falaki ya ce burujin da ya farko a nan shine burujin Mizanu, tauraron Zahara. Sauro na mace tana fama da ciwon kai, wani lokacin kuma har da ciwon zuciya, ciwon gaɓoɓi, kai har ma da ciwon zuciyan da kuma take fama da shi saboda yawan fushi da take yi. To.
Maganin ciwon kai, kuma ta rage yawan shan ruwan sanyi da cin nama. Wato abin da ba ma shirin falaki ya ce tana fama da irin ciwon kai, har da gaɓoɓi, typhoid da ciwon zuciya. Ciwon zuciya ya ce saboda yawan fushi da kike yi ne. Kuma a baya ma akwai maganin da muka bayar na masu fama da ciwon zuciya. Ba iya sauro ba, kowa, ko namiji ko na mace ko yaro ko babba zai amfani da shi. Mun bayar, akwai bidiyon a cikin wannan tasha namu, sai ku duba ku gani. Kuma yana da sauƙin haɗawa. So kuma ya ce yawan wannan ciwon kai ɗin nan, a ba ma shirin falaki ya ce to ta rage yawan amfani da ruwan sanyi. Ta rage yawan amfani da ruwan sanyi. Kuma sauran ciwon nata da take fama da shi, ya ce to ta rage cin nama. Ba ki daina gaba ki ɗaya ba, amma ki rage. Sai kuma gidan aurenta, za a baka labarin yanayin auren macen sauro kenan. A ba ma shirin falaki ya ce burujin da ya na farko a nan shine burujin Aƙarabu, tauraron Mariƙa. Macen sauro wani lokacin tana auren mai mata ɗaya wanda ya auri macen sauro yana wahala kafin ya ƙara wani auren saboda jin daɗin zama da ita. Wato idan har ka auri sauro, ita ce matarka ta farko, zai yi wahala ka ga ka ƙara wani auren saboda tana da daɗin zama. Eh, yana wahala ka ga ka ƙara aure saboda tana da daɗin zama. Wato a ba ma shirin falaki ya ce har sai danginsa sun takura masa da ya ƙara mata, ko kuma wata tawa mijin asiri domin ya aure ta. To kun ji. Da yake kun san yawanci mata tana samun hasada daga gurin mata. To danginsa ma mata haka sun takura mishi, suna ai wannan ta mai da kai mijin hajiya kaza kaza, irin dai abu dai makamancin haka. To za su dinga takura masa kafin ƙila ya ƙara auren, amma in ta son sa ne shi baya son ya ƙara. In kuma ba a yi wannan ba, to ƙila wata ce za ta gan shi a waje ta je tana son sa ta masa asiri ya aure ta. Amma idan dai ta mijin ne baya son ya ƙara aure, wani lokacin tana shan fama a gidan aurenta kuma. To Allah dai shi ne masani. Wato wannan aka ce idan ke kaɗai, idan ke ce mace ta farko, to zai wahala ƙara miki kishiya in dai ta son mijinki ne, sai dan dai an takura masa ko kuma asiri. To idan kuma baki bace ta farko, to ƙila shi ne za a ɗan samu wannan famamaki da za a yi. To sai gidan mutuwanta da kuma abin tsoronta. Za a baka labarin mutuwarta kenan. A ba ma shirin falaki ya ce burujin da ya na farko a nan shine burujin ƙausu, tauraron Mushtari. Macen sauro idan tana shekara 3 tana iya rashin lafiya, wanda idan bata mutu a wannan lokacin ba za ta kai shekara 5. A wannan shekara 5 ɗin tana rashin lafiya still, wanda idan bata mutu a wannan shekarar ba to za ta kai shekara 7. Idan ta tsallake shekara 7 to tana iya kaiwa shekara 20. Amma idan ta tsallaka 20, za ta kai shekara 35. To idan ta tsallaka 35 to za ta yi tsawon rai. To wannan dai addu'a ba tana canja. Ma suka ce duk ranar da mutum ya karanta laƙad ja'akum, ko da Allah ya yi cewa a ranar za ka bar duniya, to za a ƙara maka 24 hours. Allah ya sa mu dace. To dai ƙwarai ita sauro dai gaskiya bata cika rashin lafiya ba. To ba amma idan ta yi, To za ka ɗauka kawai za ta bar duniya ne. Ba sa rashin lafiya da wuri, amma idan suka yi gaskiya sai a hankali, suna fama sosai. Sai gidan tafiyarta da haka. Burjin da ya na farko a nan shine burjin Jadayu, tauraron Zuhal, macen sauro. Da yawa daga cikinsu suna samun zuwa aikin hajji kuma ziyarar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Ba ma sharar falak ya ce Allah shi ne masani. Suna tafiye-tafiye ƙwarai, kuma a cikin tafiye-tafiyen nasu har da zuwa aikin hajji, sannan kuma suna ziyarar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai gidan goma, ma'ana gidan izzarta da ikonta. Burujin da ya na farko a nan shine burujin Dalhu, tauraron Zuhal. Macen sauro tana da hazzi ga maza, ma'ana tana da ƙwarjini a gurin maza, musamman maza da suke wankan tarwaɗa. To idan ka yi wankan tarwaɗa ne, tabbas idan ka ga macen sauro za ta dinga maka kwarjini sosai, kuma suna girmama ta. To ba iya masu wankan tarwaɗa ba ne macen sauro take musu kwarjini kuma suke girmama ta, kowa ma yana mata, kowane ɗa namiji yana mata, amma wanda suka fi su ne a masu wankan tarwaɗa. Sannan har ma masu mulki da malamai tana samun ɗaukaka. A yanzu za mu iya mance da shugabanni irin siyasa da sauransu, tana samun ɗaukaka a gurinsu saboda wani mutum da take aura. Saboda wani mutum, ma'ana cikin mazan da za ta aura ko ta aura, to tana auren babban mutum dai kawai a taƙaice. Ko aurenta na farko ko na biyu ko na uku, don wani lokacin suna fama da aure saki gaskiya. Suna fama da aure saki. Duk inda ta je ana son ta, sai dai mata suna kushe ta da yi mata ƙiyayya, amma kuma ba ta kula, ba ta lura, sannan Allah yana taimakonta a kansu. Wato kamar yadda muka faɗa ne, yawancin matsalolinta ta ɓangaren hassada mata ne suke mata, amma ita sam ma ba ta kula da su, ba ruwanta, ba ta shiga harkan wannan shirman nasu, to kuma Allah yana kiyaye ta a kansu. Sai gidan tsammaninta da burinta. A baya mun ce gidan rayuwanta mun yi magana kaɗan a cikin burin nata, muka ce tana samun burin, tana cimma burin ta kai har ma abin da ma bata yi buri ba ma Allah yana bata. To a nan za mu yi magana akan gidan tsammaninta da kuma burinta, magana akan tsammaninta da burinta kenan. A ba ma shirin falaki ya ce burujin da ya yi na farko a nan shine burujin hutu, tauraron Mushtari. Macen sauro tana da buri da yawa kuma tana cimma burin nata. Dan wani lokaci kuma tana mafarki da yawa, yawancin mafarkin yawancin kuma yana tabbata. Ma'ana burin nata tana cin musu, kuma ita mace ce mai yawan mafarki, kuma mafarkin nata yana tabbata, yawanci daga ciki yana tabbata. Ba ta barin duniya sai ta samu abin da take buri da kuma cikin ni'ima. Insha Allah muna mata fatan haka. Duk wacce mace mai sauro muna mata fatan ta bar duniya ta cimma burin nata a duniya, kuma ta dai bar duniyan cikin ni'ima. Wannan shine fatan kowa a mana. Maƙiyanta da mahasadanta.
Kuma shine gida na ƙarshe, gidan sha biyunta kenan. Shine burujin da ya na farko a nan, shine burujin Himlu, tauraron Marika. Macen sauro tana zama mai yawan maƙiya daga cikin maza da mata. Tana samun maƙiya daga maza har mata. Kuma duk mace da ta zauna da ita, sai wannan matan ta dawo tana adawa da ita. Wato ita sauro, duk wanda ya zauna, duk mace, in dai mace ce za su zauna tare, duk yanda suke, to daga baya, wannan shawara ce a ba ma Aisha Falaki yake gaya miki dan yake. Duk yanda ko ƙawarki ce kuka zauna, ƙawa ce babbar ƙawarki, to kuna zaune tare, koman ku tare ki da sauransu, to daga baya sai ta zo tana adawa da yawancin abin da kike buri kina samu, abin da ma ba kya burinsa ma za ki samu. Ma'ana kina samun ɗaukaka, kina, to kin ga yawanci gaskiya duk wanda ya zauna da ita daga baya kuma yana dawowa ya yi hassada, ya mata hassada. Amma kuma ita macen sauro ba ta kula da su, shi ya sa take nasara a kansu. Wato duk wannan abubuwan da suke da ita macen sauro, hankalinta ma tunaninta ma baya zuwa kansu, to kuma Allah yana taimakonta a kansu. Ma'ana duk wani ƙulle-ƙulle da suke mata, ko da ya tasiri ba zai daɗe ba da sauransu. So kuma sai ki nema dafa'i, saboda yawanci za ki ji an yi magana mahasada, mahasada. To yana da kyau a nema dafa'i. To a nan muka zo ƙarshen karatunmu na burujin macen sauro, wanda insha Allahu rabbi a karatunmu na gaba akan buriji za mu yi magana akan burujin Jauza'u. To Allah ya ara mana lokaci, insha Allahu za mu yi shi. Kar a manta dai yin subscribe na wannan tasha ɗin yana ƙara mana, ko kuma mu ce yana ba mu farin ciki sosai sosai. A yi mana subscribe, a yi mana liking, idan da mai tambaya ya mana comment. Kuma insha Allahu in abin da muka sani ne za mu ba da amsarsa. Mun gode, mun gode. Assalamu alaikum.